أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد بن عبد الله الأمين المصطفى خير خلق الناس خاتم الأنبياء والمرسلين، وبعد. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon zango na shirin sira da rayuwar magabata. Ya ‘yan uwa masu albarka, kamar yadda kuka sani, a makon da ya gabata mun kawo muku kissar ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mai suna Julaibib, Allah ya ƙara masa yarda. Insha Allah a wannan mako za mu kawo muku kissar wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko in ce ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya kasance sahabi ne mai tarin albarka da kuma sadaukarwa da kuma jarumta da kuma tsoron Allah da kuma imani. Sahabi ne wanda yana ɗaya daga cikin sahabban da suka ba da gudunmawa a musulunci har musulunci ya kawo iwar haka. Wannan wani sahabi ne? To ‘yan uwa masu albarka, muna da gaɓoɓi guda bakwai a cikin wannan kissa mai albarka. Gaɓa ta farko, asalinsa da rayuwarsa a zamanin jahiliya. Gaɓa ta biyu, yadda ya musulunta. A gaɓa ta uku kuwa, hijirarsa zuwa Habasha. A gaɓa ta huɗu, jakadan musulunci na farko zuwa Madina. A gaɓa kuma ta biyar, shahadarsa a yaƙin Uhud. Gaba ta bakwai, yadda aka rufe gawarsa. Allahu akbar. To alhamdulillah, ‘yan uwa masu albarka, a cikin wannan kissa mai albarka za mu soma da asalinsa da rayuwarsa a zamanin jahiliya. Mus'ab bin Umair bin Hashim bin Abdulmanaf al-Abdari, ɗan ƙabilar Quraysh, ya kasance daga Banu Al-Abdar. An haife shi a Makka, ya kasance wato ɗaya daga cikin matasan Makka mafiya yawan wadata da kuma kyau. Yana wato ɗaya daga cikin ‘'ya'yan Larabawa 'yan gata. Yana sanya tufafi masu tsada, kuma mutum ne wanda ya shahara da yawan sanya turare masu ƙamshi. Iyayensa, musamman mahaifiyarsa Khannas bint Malik, suna matuƙar ƙaunarsa kuma suna ba shi dukkanin wasu abubuwa da yake buƙata na jin daɗi na wadata, wanda dai yaro ɗan gata dai ko kuma a ce ɗan masu hali suna yi masa. To duk yana samun irin waɗannan abubuwa a wajen iyayensa. ‘Yan uwa masu albarka, mu kalli yadda ya musulunta. A lokacin da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara yaɗuwa a Makka, Mus'ab ya ji cewa ana taruwa a Darul Arqam, sai ya je a ɓoye domin ya ji abin da manzon Allah sallam ke faɗa. Wato lokacin da Mus'ab yake sauraron Alƙur'ani daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba a lokacin da ya laɓe kenan a wannan gida na Darul Arqam, sai imaninsa ya buɗe. Nan take Mus'ab ya karɓi musulunci. Amma da fari ya ɓoye musuluncinsa na ɗan lokaci, amma daga baya Uthman bin Talha sai ya gan shi yana yin sallah. A lokacin da ya ga yana yin sallah, sai bai yi wata wata ba, sai ya je samu iyayensa, musamman mahaifiyarsa, wato Khannas kenan. Ranta ya ɓaci matuƙa, ta fusata. A lokacin ne ta ɗauke shi, ta ɗaure shi, ta hana shi fita ko'ina, ta kuma katse masa duk wani jin daɗin rayuwa da duk wani abu dai da ake bashi na jin daɗi da wasu abubuwa da yake samu a baya. Duk da haka bai fasa yin addininsa ba da bauta wa Ubangiji. Mus'ab bin Umair ya yi hijira zuwa Habasha. Menene ya faru? Wato saboda tsananta wa musulmai da ake a garin Makka, sai wato Mus'ab ya shiga cikin waɗanda za su yi hijira zuwa Habasha. Wato yana ɗaya daga cikin mutanen da suka tafi Habasha lokacin manzon Allah sallallahu ya tura su zuwa Habasha wajen Najashi domin su samu kariya. To Mus'ab bin Umair yana ɗaya daga cikin waɗannan sahabbai da suka tafi hijira zuwa Habasha. Bayan ya dawo Makka, rayuwarsa ta canza gaba ɗaya daga jin daɗi zuwa talauci da kunci da duk da yanayi mara daɗi. Amma duk da haka Ya kasance da cikakken imaninsa. An rawaito cewa a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ganinsa yana sanye da tufafi masu face-face a jiki, sai idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cike da hawaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Na taɓa ganin wannan saurayi yana rayuwa cikin jin daɗi, amma a yau ya bar komai saboda Allah." Allahu akbar! Lalle Mus'ab a rayuwarsa akwai darasi mai matuƙar girma, musamman lokacin da ya sadaukar da duk wani jin daɗinsa saboda Allah da manzansa. Gaba ta huɗu, jakadancin musulunci na farko zuwa Madina. Bayan yarjejeniyar Aqaba ta farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi Mus'ab ya tafi Madina domin koyar da Alƙur'ani, koyar da sallah da kuma da'awoyi na musulunci. Ya zauna tare da shi da wato As'ad bin Zurara. Ta hanyar hikimarsa da fasaharsa da ladabinsa, mutane da yawa sun musulunta. Daga ciki akwai manyan shugabanni na wannan gari irin su Sa'ad bin Mu'az da irin su Usaid bin Hudair. Da musulunci wato ya shiga zukatan waɗannan bayan Allah, kusan dukkan kabilar Aus da Khazraj sun karɓi musulunci. Hakan ya sa wato Mus'ab ya zama ginshikin kafuwar al'ummar musulunci a Madina. Wato Mus'ab bin Umair shine mutum na farko da ya jagoranci sallar Juma'a a Madina kafin hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Makalli gaba ta biyu, ta biyar, yan uwa masu albarka. A gaba ta biyar, wato ita ce hijira zuwa Madina da kuma yaƙe-yaƙen da ya faru a wannan lokaci. Mus'ab ya yi hijira zuwa Madina tare da sauran sahabbai, kuma da shi aka halarci yaƙin Badar da kuma yaƙin Uhud. A yaƙin Uhud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi tutar musulunci, alamar amana ce da jarumta. Duk wanda aka bashi tutar musulunci, kamar an bashi amana ce kuma an yarda da jarumtarsa, saboda a wannan lokaci Mus'ab yana daga cikin waɗanda suke jarumai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kyautata musu zato na amana da kuma jarumta, musamman ma yadda jarumtar tasa ta bayyana. A ranar Uhud, Mus'ab ya tsaya tsayin daka yana kare tutar musulunci. Wani kafiri mai suna Ibn Qami'a ya tsara hannuwansa na dama, sai ya ɗauki tutar da hannun hagu. Allahu akbar! Aka sare ɗaya hannun, hannun hagu kenan. Sai ya rungumi wannan tutar da kirjinsa, duk da fa an sare hannayensa gaba ɗaya, bai fita a hayyacinsa ba, jini na zuba daga jikinsa, wanda mun san cewa muddin jini ya fara kwaranya daga jikin mutum, mutum yana fara yin layi, yana ƙarshe wani ya suma kafin ya mutu, sai ya shiga wani yanayi. Amma duk da haka Mus'ab yana riƙe da tutar nan da ƙirjinsa, ya danne ta, yana cewa, "Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Rasulullah." Allahu akbar! Lalle Mus'ab ya cika jarumi. Daga ƙarshe a kashe shi a wannan lokaci. Allahu akbar! A wannan lokaci Mus'ab bin Umair yana da kimanin shekaru 40 ko ƙasa da haka a wasu ruwayoyi. A yaya aka binne Mus'ab bin Umair? Bayan ya rasu a matsayin shahidi, ba a samu abin rufe gawarsa ba sosai ba, babu irin abin da za a ci za a rufe gawarsa. Idan aka rufe kansa, ƙafafunsa su bayyana. Idan aka rufe ƙafafunsa, sai kansa ya bayyana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Ku rufe kansa." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ku rufe kansa da ganye, a ƙafafunsa kuma sai ku samu." Allahu akbar, Allahu akbar! Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ku rufe kansa, ku samu ganye ku rufe ƙafafuwansa." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ƴan uwa masu albarka, darasa daga rayuwar Mus'ab bin Umair, Allah ya ƙara masa yarda, darasa ne masu banƙayi, darasa ne wanda duk wani musulmi a ce ya ɗauki wannan darasi. Darasi na farko, Gaskiyar imani tana rinjayar da jin daɗin duniya. Darasi na biyu, haƙuri da juriya akan addini. Wato haƙuri da juriya akan addini abu ne mai sanya mutum jarumta da kuma ƙarfin imani. Darasi na uku, mahimmancin da'awa da tarbiyya. Darasi na huɗu, sadaukarwar matasa wajen gina al'umma. Darasi na biyar, ƙarshen duniya ba komai ba ne ba idan aka kwatanta shi da lahira. Ku kalli irin gwagwarmaya da wata faɗi tashi da Mus'ab ya yi a rayuwarsa. Shin wannan ba zai zama mana darasi ba? Ba zai zama mana abin farin ciki ba, ganin cewa mu musulunci mun same shi cikin sauƙi? Wannan nan da tafiyar mil 4 ba zai iya yi ba akan addininsa. Wani sallar juma'a ma ba zai iya zuwa ba saboda wai wajen ya mai nisa. Amma in ana yin ƙwallon ƙafa ko kallon ƙwallon ƙafa ko ana gala ko ana yin wani abu na wasu wasanni, shine sahun gaba a wajen, har booking yake da fari kar ma ya rasa abin. Amma addinin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam masu albarka suka sha wahala, suka yi fafutuka, suka yi gwagwarmaya wajen gina wannan addini, yau wannan addini muke wasa da shi. Yau wannan annabi ne ba mu riƙe shi da muhimmanci ba, wanda ya ba da rayuwarsa gaba ɗaya, ya samu tsana, ya samu tsangwama, ya samu matsi daga 'yan uwa na jininsa, 'yan uwa na gidansa, na gidansu, 'yan uwa na ƙabilarsu suka ƙuntata masa saboda kafuwar wannan addini. Lalle a tare da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai darussa, akwai kuma ababen koyi masu albarka. Ya Allah, ya Ubangiji, ka ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya ba mu iko da aiki da kyawawan ayyukan wannan bawa mai albarka, wato Mus'ab bin Umair radiyallahu ta'ala anhu. Ya ƴan uwa masu albarka, a nan za mu tike, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu mako mai zuwa don jin da ƙissar wani sahabi ko wani annabi za mu kawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.